Malam, abin da ya kawo ni, ina so a buga min arzikin Sabo.
Sabo? Sunan kenan ba lakani?
A babu.
Sabo.
Sabo.
Gashi. Na buga arzikin Sabo kuma na gano arzikin Sabo a ƙarshen sati yake. Don haka Sabo yana dab da samun arziki.
To, Malam, Sabo ya zo gidanmu, ya zo min da magana aure. Amma ya ce ba zai kawo komai ba, ba zai bada kuma sai ƙarshen sati.
Ai ni sai yanzu na gane sabon ba. Ai sabon na gaya miki, kin gani arzikinsa yana ƙarshen sati. Kin ga manya-manyan motocinsa, kin ga manya-manyan jifa-jifansa, kin ga manya-manyan kuɗaɗe tari-tari, ɗauri-ɗauri, ɗauka kawai zai. Kuma ina mai tabbatar miki da cewa matar Sabo nan ta zo, na duba littafin Kitabul Dumuji, na ba ta fatawa, sun yi kuskure ne na farko, sun sake kuskure na biyu. To tun da ke ce ta uku, to ki tabbatar cewa wannan biki da za a yi tsakaninki da Sabo an yi shi tsakanin Laraba ko Alhamis, kada ku kai Juma'a, saboda arzikinsa yana kusa da shi. Ɗauka kawai za ku yi. Ai ni sai yanzu ma na gane ki. Ai kin taɓa zuwa kin ce na buga miki sa'a, kuma na buga miki sa'a, na ga sa'a ki, ashe sa'a taki tana tare da Sabo. Eh, ai ina gaya miki, ki gani, ai ina gaya miki, ke ki gode wa Allah, sa'a ki ga ta nan, ga ki ga Sabo. Kau.
To malam, in dai ka tabbata arzikin nasa zuwa ƙarshen satin nan, ni na amince zan aure shi.
Manya-manyan gidaje da manya-manyan motoci ga su nan. Ai Sabon ina gaya miki, banda sakacin Sabon mai kuɗi ne, gashi nan ƙasa ta bamu labari, mai manya-manyan kuɗaɗe ne. So da haka abin da nake so da ke, wannan abu ki yarda da wannan al'amari, saboda wannan littafi na Kitabul Dumuji ya ba da dama, shi yasa muke amfani da shi. Duk mutumin da yake cikin wani tsananin rayuwa, in ya ƙara aure fita zai yi. In kika ko bai fita ba, to bai bi ƙa'idoji na Kitabul Dumuji ba.
To malam, za a yi.
To ba damuwa. A da Allah, abin nan da aka saba kawo a kawo, saboda kin san ita ƙasa wata lokacin sai ta yi mana gaddama.
Za a kawo insha Allah.
To shikenan, ba damuwa, ba damuwa.
To mama, kin ji yadda abin yake.
To.
Amma duk da haka dai na je gurin malam gobe da nisa. Na ma kuma sa ya buga min sa'arsa, ya ce nan da sati ɗaya ne kuɗi za su shigo. Ya ce nan da sati ɗaya.
Fa. Kar satin ya zo ya yi a samu matsala.
To mama, ni ganin nake ai babu matsala. Kuma na san wani malamin ba zai min ƙarya ba. Na san ba zai min ƙarya ba, mama.
To ba matsala. Ni ba za ki samu matsala da ni ba. In dai ni ne akan kuɗi. Wallahi a wurin nan. Ai so nake mu samu kuɗin. Dama neman su nake ido na a buɗe haka. Kin san ƙaunanta take zuwa daga Maka. Idan ta zo ƙasan nan burge ni take yi. To gara ki sama mana kuɗin. Dama in samu A'a.
Mama, koma can ko?
Ai kina auren nan kika tattaro dukiyan kika tare. Pat! Sai dai mu aji mu a Saudiya. Me za mu zauna mi a Najeriya?
Ka samu kuɗi ai zaman ƙasar nan ma bai kama mu ba.
Ba zai yi ba.
Sai Saudiya.
Gaskiya za mu tafi. Saboda haka na ba da goyon baya.
To mama, na gode.
Wannan aure kawai ya zo ya fito, ki ce na amince, ya fito ayi aure.
To mama.
Ya fito ayi aure, Allah ya bada zaman lafiya.
Amin.
Allah ya ba dai sati ɗaya ce ba?
Sati ɗaya ne.
To ai magana ya ƙare.
To amma mama, matsalar?
Eh.
Shi fa ya ce ba zai kawo komai ba dan ba shi da kuɗi.
Eh? Ke ba damuwa.
Yawwa mama.
Kuɗi na gaba.
Yawwa mama. Shi yasa nake son ki, mama.
Kwana bakwai. Kar ki damu. Ai tunda kwana 7 ne abun mai sauƙi ne.
mama. Wallahi.
Allah ya nuna mana satin.
Amin ya Allah. Kwana biyu gaba ki ɗaya kike ɓuya? Ba a ganin ki kawai sai dai a ganki a social media?
Ba dole ba, Malam Gobe da Nisa ya tsaya mun.
Ba lalle. Malam Gobe da Nisa? To. Ko kuma wannan wani malami ne baka wannan fitawa?
Malam Gobe da Nisa.
Malam Gobe da Nisa?
Malam Gobe da Nisa. Na gaya miki wallahi tun da Malam Gobe da Nisa ya buga ya gano min sa'ata.
Ba ni ba Abuja ba, ba ni ba Lagos, wallahi ina samun kuɗi ko ta ina. Shi yasa kika ga ina abin da na ga dama.
To yanzu ake kana gurin malam gobe da nisa.
Kina son ki je?
Ha, ina so ko in je sosai ma.
To shakuminki wallahi tallahi zan kai ki. Bari ki ji in gaya miki wani. A'a, wallahi sai ma mun je.
A'a, sai mun je wannan.
A gaskiya ne, wallahi sai mun je.
Ya kike?
Lafiya ƙalau.
Ya gida?
Gida lafiya lau.
Madalla.
Ina jin ka, me ka hore ni?
Tun ke gana tura an kira ki, ai magana soyayya ce ta kani wajen ki.
Soyayya? To me sana'anka?
Ni ko nake da sana'a. Kin gani nan? Gidaje na sun kai guda 35 wanda nake bayarwa haya.
Tabbija. To yanzu nufinka da kuɗin gidan hayan zaka riƙe ni?
Kin san nawa nake karɓa a shekara duk gida guda ɗaya?
Baka cikin layin irin mazajen da nake so na aura. Baka ciki. Gidan haya? A'a. Masoyi na ka zo? To ga nan zuwa, bari in zo.
Kin san waye wancan kuwa? Yana ɗaya daga cikin gidaje na fa wanda yake haya a cikinsa. Haya fa yake.
To me ya dame ni? Shi na gani, shi nake so kuma shi min ba kai ba.
Amma ni da nake da gidajen ba kiya suna sai wanda yake haya?
To dai baka samu karbuwa ba ai. Ni ga wanda nake so. Dan haka sai a yi gaba. Wai ni ya na ji shiru ne?
Ban gane ya kika ji shiru ba.
To ai ji ne shiru, ba wani labari, ba wani canji. Kullun jiya yau?
Tun muna cikin ɗaki ba kike wannan bambamin. Kin ji shiru, kin ji shiru, ni ma ba shirin na ji ba. Eh, ya ke so in yi to?
Ai ko kai ne abin tambaya.
To yanzu ya ke so ne? Ba inda bana fita ina bubbugawa. Eh, kuma ke fa da kanki kin tabbatar da cewar malamin nan duk abin da ya faɗa haka ne.
To ai ko koma zan yi gurin sa. Kafa da kafa zan koma in ji meye dalilin da ya sa har sati ɗayan ya riga ya wuce babu labari.
A to sai ki koma ki ji.
Komawa ka zan yi.
Amma ni wallahi tallahi na gaji.
Zan ku koma insha Allah.
Wallahi wallahi tallahi na gaji. Uku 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 mata uku. Wallahi na gaji. Wallahi tallahi.
To fitar zaka ko kuma cikin ɗakin zaka kuma komawa? Ni ban gaji ba sai kai zaka ce min wani kaya gaji? Ni ce ma dai na gaji nake akan gwiwa da yi na bar gidan.